Barkanmu da zuwa kashi na farko a cikin wannan course na 3D modeling a ƙarƙashin courses da suke Engausa Academy. Wannan shine part ɗinmu na farko. A wannan part ɗin zan nuna bayani ne akan basic navigation na wato Blender. Kamar yadda na faɗa a cikin ajin da ya gabata, za mu yi amfani da software da ake kira Blender wajen yin wannan course ɗin. Wanda muna da 3D modeling softwares da yawa da ake amfani da su, kamar Autodesk Maya, kamar Cinema 4D, kamar suna da yawa, su Revit, su AutoCAD da sauransu. So mun ɗauki Blender ne saboda software ne wanda yake free, baya buƙatar kenan sai mutum ya yi subscription ɗin shi. Sannan kuma software ne wanda mostly mutane da yawa suna amfani da shi wajen yin 3D modeling. So a wannan ɓangaren zan nuna mace muke basic navigation, wato ya ce muke sarrafa wannan software, ya ce muke sarrafa interface software, yaya ai za mu dinga juyawa, tunda muna da 3D environment a cikin Blender. 3D software suna zuwa da 3D environment. Abin da ake nufi 3D environment shine za ga cikin software kamar duniya ka rabe shi. Za ka iya hango nesa, ka juya ka gabas, ka juya ka kudu, ka juya ka arewa. Wanda 2D software kawai kana ganin kamar paper ne, space kawai aka jima paper. To zan nuna mana shi za mu dinga jujjuyawa da keys ɗin da za mu iya dannawa su kalli gaba, mu danna wani key ya nuna mana baya, ya danna wani shortcut ya nuna mana gefe, ya ce za mu dinga ƙara abu, ya ce za mu iya yin zoom mai gaba mai baya, ya ce za mu matsa gefe. To dukkan wannan navigation ɗin a cikin wannan part ɗin za mu yi shi, za mu tattauna akan shi. Sai kuma shortcut keys, wato gajeriyar hanya da ake amfani da su wajen yin wasu command ɗin. Misali, wanda kusan mostly Blender an fi amfani da keyboard ne wajen yin duk wasu command. Ba ta da misali wasu options wanda suke da yawa sosai. An fi amfani da keyboard wajen selecting, wajen highlighting, wajen deleting, duk keys ake amfani da su. To a cikin wannan part zan nuna mana duk yadda ake amfani da wannan keys ɗin a ciki. So wannan shine ya ce da mun buɗe Blender za mu ganta. Ga wani splash screen a gaban mu, ana kiran shi da splash screen, wanda za mu ga da wani hoto a jikin nan gurin. Sannan ga version ɗin Blender. Duk Blender da suka yi updating da sabon version suna canja nau'in splash screen ɗin nan. Yanzu kamar wannan Blender version 3.3.1, splash ɗinta ya zo a haka. Idan taka Blender 2 ce, splash ɗinta zai bambanta. So kar ka damu da kowane kalan version Blender kake amfani, in dai sabon version ne za ka iya following ɗina a wannan, tunda yanzu ma akwai Blender 3.4, wanda akwai dalilin da ne amfani da wannan Blender. A jikin splash screen nan za mu ga muna da wasu ɓangarori a jikin nan gurin. General, wajen buɗe general aiki, sai 2D, two dimension project in za ka yi aiki 2D. Sannan muna da sculpting mode, ɓangaren mole-mole kenan da gine-gine da sassaƙe-sassaƙe. Sai VFX, in za ka yi visual effect, sai kuma video editing, wanda Blender software ne wanda yake ɗauke da abubuwa da yawa da dama da dama. Sai sa za ka ce Blender duniya ce. Blender kamar duniya da aka take, saboda kowa in ya shiga cikin Blender da abin da tukaman zai je kai shi. Wani zai tafi harkar 3D modeling ne, wani zai je harkar animation ne, wani zai je harkar 2D ne, wani sculpt ne yake, wani VFX yake, wani video editing yake. Wanda dukkan wani abubuwan da Blender take kunshe da su, akwai software wanda suka keɓanta akan wani aiki. Misali kamar 2D, muna da irin su OpenToonz da Moho, wanda softwares ne da ake amfani wajen yin zallar 2D. Blender yana da 2D a nan. Kamar sculpting, akwai software na Amazon, suna da ZBrush, wanda ana amfani da shi ne wajen sculpting. Kamar VFX, akwai irin su Adobe, akwai irin su Unreal Engine. Kamar su video editing, akwai irin su Adobe Premiere Pro da su Filmora da sauransu ne. To duk wannan Blender abin take da sauran gurin, akwai softwares wanda suke masu zaman kansu wanda suke irin wannan aikin, wanda Blender ya haɗe sai dunkule su baki ɗaya kenan su. To sai sa Blender yana da faɗi sosai, sai dai gwargwadon field ɗin da ka ɗauka sai ka hau kan shi sai ka yi nisa. Ba zai iya zama na ka shiga duka wannan part ɗin ka ce zaka kana 2D, kana sculpting, kana VFX, kana video editing, wanda zai zama bare ka kware akan duka wannan ɓangaren ba, sai dai ka samu kwalli ɗaya kai tafiya mai nisa akan shi. So nisan da ka buɗe Blender za ka gan shi, in ka clicking a gefe zai fi shi, zai koma kan general. So in kana buƙatar shi, ka clicking akan Blender icon ɗin nan, splash screen zai dawo. So ba na buƙatar shi. In na clicking a gefe ya maida ni kan general. Ina amfani da mouse yanzu a hannuna, wanda simple basic mouse ne da yake da left click, right click da kuma scroll wheel. Wannan shine mouse ɗin da ya kamata kana amfani da Blender, ya kamata dole ko da laptop kake amfani ka samu mouse ka soka a jikinta. Mostly graphic designers ma suna amfani da mouse, saboda ko ni da nake amfani da laptop ina yawo da mouse ko a jakata ce, idan aiki tashi ina soka shi a cikin laptop sai na aiki da shi.
So ka samu simple mouse mai left click, right click da scroll wheel, wanda shine zai baka sauƙi wajen navigation a cikin Blender. Sannan akwai keyboard wanda yake da numpad, akwai wanda ba shi da numpad, wanda mostly Blender ana amfani da keyboard ne wajen navigation a Blender. Da command ma yawanci keyboard ne, da shortcut ma yawanci keyboard ne. So idan laptop ɗinka yana da numpad, no problem, za ka yi aiki da numpad. Idan laptop ɗinka ba shi da numpad, zan nuna mana cewa mu canza setting ɗinmu mai aiki ba tare da numpad ba. So akwai setting da nake so mu dan saita kafin mu shiga mu fara aiki, wanda suna ƙarshen edit. Muka click akan edit, mu shiga preferences, click akai. Na farko muna da interface. Ƙarƙashin interface za mu ga resolution scale. Resolution scale ɓangare ne da ke ba mu damar mu canja scale ɗin icons ɗinmu da rubutun ma Blender. Wannan ya danganta da dalilai, kamar screen ɗinka idan babba ne, to scale ɗinka ya kamata ya zama na ƙarami ne. To kaga screen ɗinka yana da girma, za ka kuma normal, amma screen ɗinka ya zama ƙarami ne kamar na ƙananan laptop, to kaga idan ka ce za ka bar shi a ƙaramin nan, zai jawo a wajen tsare kiyaye lafiyar ido, za ka yi ƙoƙarin ka ƙara scale ɗinka na resolution. So screen ɗina yana da ɗan girma, amma yadda haka nan ƙara clicking mai da shi 1.03. In ka lura in na haka, an gani suna zama rantima rantima. Kana da zabgegen screen, ko ya kai haka za ka gan shi normal. So screen in kai haka kuma an gani. So goge 1.01, 1.03, enter, ya haka. Sai in tafi gabaki ɗaya gabaki ɗaya, sai na zo kan input, mai click na kan input, emulate numpad. Emulate numpad shine ba mu dama mai amfani da normal numbers ɗinmu na saman keyboard 1 2 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0, maimakon kai amfani da numpad da suke gefen hannunka na dama. So in na click na kan emulate numpad na kashe, amfanin shi ne na danna 1 zai kai ni front orthographic view, na danna 3 zai kai ni right orthographic view, na danna 7 top orthographic view, na danna 0 zai tafi da ni direct zuwa camera view, wato abin da camera ke gani. So idan ina aiki ina so za mu koma kan front view 1, side view 2, side view 3, sorry, top view 7, camera view 0. So wannan yana da matuƙar amfani musamman a 3D model softwares wanda suke da 3D environment kamar haka, duniya haka. To dole kana buƙatar kana aiki ganin gefen, ganin gefen, ganin gefen. To 1370 zai kai ka front, side, left da kuma camera view. Sannan a cikin mouse ɗina ina da left click, ina da right click. Za ka iya zuwa cikin Blender ka canza setting ɗinka, amma ba ma sai mun canza setting ɗin ba, saboda yawancin mutane suna amfani da left click wajen selecting, right click wajen ciro options. So left click to select, gashi na selecting wannan cube ɗin da left click, left click to select camera, left click to select, right click kuma options fito, right click options fito, left to select. Sai kuma da scroll wheel a cikin keyboard, a cikin, sorry, a cikin mouse, wanda da shi muke amfani ka danne shi wajen jujjuyawa kaga duniyar nan ta juya, ka juya, ka juya, ka juya, ka kalli sama, ka juya ƙasa. To kana ka zoom in kuma da shi kana marɗa shi. Kaga kenan muna da damar mu danne scroll wheel mu juya haka, mu kuma scroll wheel ɗin mouse ɗin mu a murɗa shi, a murza shi, a yi zoom in, a yi gaba, a yi baya. Sai kuma wajen a nan gurin za mu ga muna da abubuwa guda uku a nan gurin. Ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan. Wanda wannan shine normal cube ɗinmu da Blender ko da yaushe idan ka buɗe za ka gan shi. Idan za ka yi aiki za ka iya goge shi ka ɗauko wani. Wannan na gefe kuma ita ce kyamara. Saboda tana nan gefen, idan ka kalla ga abin da take kalla nan, nan shine fuskar kyamara tana kallon nan. To da ka danna 0, kyamara ka za ta koma tana kallon nan. To misali yanzu in na ɗauke kyamara na ɗan gefe da ita na kata haka. Yanzu na kuma a haka na yi haka da ita, misali ina danna 0, kaga abin da kyamara take gani saboda na canja kyamarar direction take. Wannan kuma shine light, abin da ke ba mu haske. Ka gama aiki kana buƙatar zaka ba shi haske, zaka ɗauki aikin naka a hoto, zaka yi rendering ɗin shi, to kana buƙatar ka sa haske saboda normal idan ka koma render view duhu kawai za ka gani kamar dare, ba haske. Blender a normal idan ka buɗe shi duhu za ka gani, sai ka clicking akan light ɗinka ka ba samu light ka ƙara mata a haske da sauran shi ne zaka ga ka san nau'in hasken da kake so da sauransu, shine zaka haska aikin da kai. So kana ƙara manta saboda a tuna a za ka yi amfani da numbers ɗinka tunda mun riga mun Emulating numpad, za ka danna 1 front view, front orthographic view, 3 right orthographic view, 7 top orthographic view, 0 camera view. 1 front orthographic view. Idan kuma na son koma a nan front orthographic view, yana na control 1 zai kai ni back orthographic view. Kaga 1 front orthographic view, control 1 back orthographic view. Ina ce 3 right orthographic view, ina ce control 3 ya kuma left orthographic view. 7 top orthographic view, control 7 bottom orthographic view. Na yana 0 kuma camera view. So sannan muna da damar mu ƙara yin wannan aikin ta nan ɓangaren. Wannan ɓangaren ka danne left click, za ka dinga iya jujjuyawa. Sannan a ƙasa ga abun zooming, ko ka zooming da scroll wheel, ko ka zo nan gurin ka danne ko da baka da mouse, ka danne left click ka dinga gaba kana baya. Nan kuma wajen jujjuyawa, wanda shi ma za ka yi amfani da shift ka danne scroll wheel a jikin keyboard kai haka a jikin mouse. So in ma ka danne shift ka danne scroll wheel a jikin mouse kai haka, ko ka zo ta nan gurin kai haka. Wannan kuma camera view ne, da ka yi clicking akan shi ko baka danna zero ba zai kuma camera view. Wannan kuma shine kai switching ya koma orthographic view, wanda shi ma ɗin hotkey ɗin shi shine 5. Idan kai switching ya tashi daga perspective view zai koma orthographic view. To ba wai lallai sai front da side ba, kawai zai zama perspective orthographic view. Aikin ka ya zama a lokaci da cube ɗin nan ga irin kalan da nake masa na gan shi haka, wanda in na clicking a nan ya koma normal tsari na wannan cube ɗin. Sannan idan muka kalli nan gurin, ga mu da wani ɗan abu a cikin nan gurin, wanda shine 3D cursor ɗin mu. Duk inda wani 3D cursor ɗin yake, idan ka ƙara object a nan zai zo. Misali, shift ka danna right click, ka click na duk inda kake so 3D cursor ɗin ka ya koma. Ina so dan ƙara sabon object amma a saman cube ɗin nan. So na shift right click ne click a nan, shift A cube, cube ya zo a saman nan. Shift right click a nan, in je kan add, danna mesh cube, na ƙara mesh. An gani? To delete, in za ka yi delete naka danna X a jikin keyboard, za ka delete, ka danna X delete, clicking X delete. Muna da control Z to undo, kamar yake a normal software muna da control shift Z to redo, control Z to undo, control shift Z to redo. To control shift Z da control Z da cube ɗina. So idan ka shiga cikin Blender karan farko ka so ka motsa cube ɗinka, zaka ta motsa ka ce, "Ah, ya na ga ƙin motsa ne, ta yana ran ja shi?" Kana ta selecting, kana taka click click click, ka ji shiru. So ba za ka yi ka motsa shi taka direct ba, dole akwai kuma ɗin da ya kamata ka bashi kafin ka motsa shi. Idan ka click na kan shi, wani amfani da G to grab ka motsa shi, G to grab, ka grab shi from nan to nan. In kai danna G, kawai danna G da ka ba dannewa ba, danna so ɗaya ka ɗaga hannunka. To daga nan ka fara juya mouse ɗinka, za ga normal gashi nan yana motsa. Ka click ajiye shi, G ka da shi nan. Sannan muna da axis a cikin wannan 3D environment ɗin namu. Axis, muna da X axis, Z axis da kuma Y axis. Wannan axis ɗin guda uku su ne wanda muke da su normal a duniya, wanda Z axis shine sama da ƙasa. Za mu ga ina yi haka, ga wani blue line nan ya fito, ga wani green a nan wanda shine Y axis, ga wani a ja wanda shine X axis. Ina na 1 na koma front orthographic view, ga ina da blue Z axis ga shi nan, ina da X axis, sannan ina da Y axis. To idan kana so kai grabbing din wannan object, kana so ka motsa wannan abu straight ya sama, to G to grab, Z ka yi selecting axis da kake so tafi, ka kenan yanzu yana sama da ƙasa. G to grab, X gefe da gefe, G to grab, Y axis gaba da baya. So in ka ce G zalla normal, za ka zaɓen axis ka ce X. So sai kuma misali za ka ƙara ma object ɗinka girma, muna da S to scale, ƙara girma. Gashi nan kana danna S za ka ja S X, ka ƙara shi on X axis, S Y on Y axis, S Z on Z axis. Sannan kuma da rotate. Rotate shine mu juya abu mu lankwasa shi. To R to rotate anyhow, RX ka yi selecting na axis, RY, RY axis, RZ. An gani aka juya abu haka. Misali bari goge wannan, ka yi adding ɗin plane, ga plane na kashi, ina son juya shi ya dinga kallo na a tsaye. So ga garin juya shi RX, To in juya shi ya koma da tsaye, kaga zai zama 90 degree ne. To RX kawai ka rubuta 90 degree a cikin keyboard ɗinka, 90, enter, kaga juya tsaye. So ka danna misali S to scale, ka danna 3, ka zaɓi specific size da kake so zama 3 meter kenan, click, ka yi applying ɗin shi haka. So za ka iya amfani da wannan panel ɗin na gefen nan wajen yin wannan ayyukan. Misali box select, shi yake ba mu dama mai selecting normal kamar haka, wanda za ka danna left click ka yi haka. Muna da na ƙasa 3D cursor, maimakon ka danna shift right click, za ka iya clicking akan 3D cursor ka ajiye shi inda kake so. Muna da na ƙasa move on Y, on Z axis, on X, ko kuma ka danne tsakiyar nan kawai ka move ɗin shi anyhow. Muna da rotate, ka rotating ɗin shi on Z axis, on X, on Y, ko kuma ka juya shi kawai haka direct a manual anyhow. Muna da scale, aka scale na object, ka zaɓe wani specific axis ka scale ɗin shi on X ko on Z or on Y. To duk sanda ka yi aiki, muna da moving, wannan shine complete komai da komai. Za ka yi scaling, za ka yi rotating, za ka yi moving da sauransu. So wannan shine hanya da ake amfani wajen navigation a cikin Blender, yacce za ka dinga sassarrafa aikin naka. Na danna A to select everything, dan ya danna delete a cikin keyboard. So 3D cursor ina yana makala sama na, ina son da shi asalin inda yake. To dan ya zuwa kan object, snap, sai ce cursor to the world origin, click, cursor ina koma tsakiyar duniya. An gani? So shift A, ina ƙara cube ya zuwa nan. So ba na amfani da wannan panel ɗin aiki, kuma ba na mai amfani da shi ba. Zan yi amfani ne da hotkey da suke cikin keyboard. So mu koma kan box select, mu clicking akai, ya zama haka. So in mun tashi ina aiki, zan matsar da barin ce G to grab, S to scale, R to rotate da sauransu, wanda idan muka zo kan exercise ɗinmu za a ga na yi amfani da wannan sosai. Sannan kar ka damu ko da ba ka taɓa amfani da kwamfuta ba, duk sanda zan yi wani aiki, duk sanda zan yi wani abu, zan faɗe shi da bakina da kyau, sai ka ji shi. To za ka yi follow ina normal ba tare da wani problem ba.